Masu harkan fina-finai su daina ɗaukan harkan fina-finai su fake da harkan su koma suna wani buɗala. In an magana su ce su 'yan fim ne. A'a, ɗan fim mai koyar da tarbiyya ne, ba mai wargaza tarbiyya ba. Sunana Musa Muhammad Abdullahi. An haife ni a Zaria. Na yi makarantar firamare a nan Kaduna, LEA Maiduguri Road. Sannan na je makarantar koyar da malamai, Teachers College kenan, wanda ake kira St. Endas. Daga baya aka kira ta Basawa Teachers College a denan Zaria kusa da Aviation. Sannan na je ABU, na yi karatuna na culture na diploma. Sannan na sake komawa ABU ne advanced diploma a public administration. Na kuma dawo Kaduna Polytechnic ne postgraduate diploma a public administration. Na fara aikina na gwamnati a 15 September 1980. Na je ASCON, na yi course a kan reporting da kuma conflict management and resolution. Na kuma zauna a KEPA, wato Kaduna State Environmental Protection Authority. Na zauna a Art and Culture. Na zauna a Ministry for Youth and Sport. Na zauna a Ministry for Chieftaincy Affairs, inda na yi ritaya. Ina da mata biyu, 'ya'ya aƙalla ina da guda 20. Ina da team A, ina da team B a gidana. To, alhamdulillahi, yanda na tsinci kaina a wannan masana'anta na fina-finai, akwai wani lokaci da aka yi bikin cika shekara 10 da kafa gidan talabijin na Kaduna, wanda a lokacin ana kiranta RTK, wato Radio Television Kaduna. An yi bikin cika shekara 10, wato 10 anniversary, a 1972. To ina cikin wanda aka zaɓa muka je muka yi irin program haka na yara. Kuma wanda ya fara kai ni ana kiran shi Luka Gadani. Shi mutumin kudancin Kaduna ne kuma yaren Jaba. A maganan da nake ya rasu da daɗewa. To shi ya fara kai ni ya gabatar da ni. To tun daga nan kuma sai tafiya tai ta tafiya tai ta tafiya. Wato a taƙaice ma ina aji uku a Teachers College aka bani president na Hausa Drama Club, wanda a ƙa'ida sai ka kai aji 5 sannan za a baka irin wannan. To amma ni tun daga aji 3 akwai 'yan huɗu, 'yan biyar duka a ƙarƙashina suke. To shi ne ma har yanzu dai muke ɗan fafatawa a kwana 90, wanda nake riƙe da role ko kuma abun nan na Auta Baita. Ai in ce maka ga yawan fina-finai wanda na fito ni kaina, akwai wanda ma na fito ɗin ban ma san sunan ma fim ɗin ba ma. Ni dai lokacin ma da nake Art and Culture, ai kusan every week, kowane mako haka dai a Kano ko ina abin da ake ta fama kenan. To alaƙa ta ko da wani lokaci ina ƙoƙarin gyara alaƙa ta da wa'anda suke wannan masana'anta, saboda ita rayuwar nan in yau kai ne to gobe ba kai ba ne. Yanzu a misali, a baya can wuraren 1990 akwai fim da muka yi, Ƙasar Mu Ce, wanda Dr. Sadiq Tafawa Ɓalewa, ɗan Tafawa Ɓalewa, shi ya yi fim ɗin. To a wannan lokaci ai mu ne aka gayyata, wanda daga arewa ɗin nan gaba ɗaya aka ɗauki mutum bibbiyu, da ni da Kasimu Yero. To su wa'annan wanda duk muka yi zama da su a Bauchi, watan mu 6 muna aikin fim ɗin. Kusan dukkansu in ban da Ƙarƙuzu da ni da nake magana, duk sun ansa kiran Ubangiji. To kaga harkan dai ba abin da za mu ce sai godiya ga Allah. Shi harkan fim, kamar yadda marigayi Kasimu Yero yake ya gaya mana a baya, a lokacin da kake kan dandamali, wato lokacin da kake kan aiki na fim, to a lokacin ne kake artist. Da ka sauka daga kan aikin da kake, to ka komo sunanka. Saboda haka yanda nake a ainihin harkan fim, Misali Kwana 90. Kwana 90 ni ke riƙe da wannan gida na adawa da Malam Adamu. To mutane da yawa in sun ganni haka sai su ce a'a, to can gani ɗan adawa ne amma a haka ba kuma ɗan adawa ba ne. To shi matsalan wato ethic na aikin fim, in kana kan stage kai acting yanda script ya nuna. In ka sauka to kar ka ce kuma behavior ɗin ko abin da ka yi ka ci gaba da shi a kan titi. A tsarin koyarwa na training da dai aka koya mana a ABU, haka malumanmu suka koyar da mu. Saboda haka yanda nake a zahiri ina nan ne a matsayina na Musa Uba Kaka. Idan aiki ya zo to sai abin da script ya ce a yi sai a yi. To abin da ma script ɗin ya ce a yi, a dai tarbiyyan da aka ba mu, akwai abubuwa da dama wanda aka ce ka kare mutuncinsu. Misali, ka kare mutuncin addininka, ka kare mutuncin yankinka, ka kare mutuncin al'adanka, ka kare mutuncinka kai kanka. A matsayina na musulmi sai a kawo man wani abun da ya saɓa ma tarbiyyar musulunci a ce in yi, to bai kamata a yi ba. A misali akwai wani abokan zamanmu na Najeriya yana can daga kudu, ya bani wani script, bayanin da yake sai na lura yana son ya amfani da ni ne a kan na ƙasar da arewa. Da na diba na gani na ce a ba zai yiwu ba, amma ga mafita. Na bashi mafitan aka yi aikin. To kaga idan wanda bai san irin wa'annan ƙa'idoji ba, duk abin da aka baka ka yaɓo, to wataran sai ka yaɓo ma kanka matsala, ka yaɓo ma yankinka, ka yaɓo ma addininka matsala. Wanda mu dai a namu tsarin a'a. To ni a matsayina na mutumin Zaria, duk abin da za ka bani, in ka bani fate to ni ka gama man komai. Da safe kuma in ka bani koko ka gama man komai. Abin da ke ɓata man rai rashin gaskiya. Duk mutumin da za mu yi hulɗa da shi, mu yi ma'amala da shi, sai ya kasance bai da gaskiya, bai da riƙon amana, yana ɓata man rai. Rashin adalci yana ɓata man rai. Abin da ke faranta man rai shine ka yi gaskiya, ka zama mai adalci, ka zama mai taimakon al'umma. To ni dai a 2004 na tafi Saudiyya, na sauke farali. To sai kuma irin 'yan ƙasashe na kusa da mu nan, irin su Kamaru, irin su Nijar, wanda dai duk muke dai kan iyaka da su a Najeriya, to na ɗan zagaya. To alhamdulillahi, duk mutum musulmi yana da burin na farko dai ya cika da imani, ya gama lafiya da duniya, ya gama da kowa lafiya, baya tayi kyau. To wannan ita ce burina. Shawaran da nake ga matasa jarumai masu tasowa da waɗanda ma suka taso shine aikin nan baya son yaudara, aikin nan yana son jajircewa, aikin nan yana so kuma a riƙe gaskiya. Duk lokacin da kake ganiyanka to an ce ka ci abinci ka rage dan gobe. Ai Allah Subhanahu ya ce ka yi bakin ƙoƙarinka, shi kuma sai ya taimaka maka. Saboda haka masu harkan fina-finai su daina ɗaukan harkan fina-finai su fake da harkan su koma suna wani buɗala. In an magana su ce su 'yan fim ne. A'a, ɗan fim mai koyar da tarbiyya ne, ba mai wargaza tarbiyya ba. Saboda haka matasa, a yi wa Allah ya kasance kayan ma da za ka sa ko za ki sa ya tafi daidai da yanayi da al'ada. Shawara ta kenan.